A'udhu billahi samii'il alimi min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli
ala Muhammad wa ali Muhammad.
ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yanzu mun ɗauko karatu akan abin da ya shafi abin nan, hadisan nan na alfazul ahadis ko da lafaza na hadisan da nau'i nau'in da aka kawo su a cikin daurin awwal. Ya yi mana alfas na hadisan gaba ɗaya ko? Yawwa, sai zai shiga mana kuma fiqhul hadith. Ina jin fiqhul hadis ɗin nan na mu tashi ko? Fiqhul hadisi ma'ana fahimta ta hadisin, fahimtar da wasu malamai suka yi, fahimtar kowa akai. Fiqhu daman ba wani abu ne ba face fahimta. Ilimin fiqhu shine ilimin da ake magana akan ibadat da mu'amalat. An lura? To kuma kowanne makaranta tana kawo fahimtar da ta yi wa aya. Yanzu mun idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Kaga mu wanke ko mu shafi kai da kafa. Haka aka fahimta. Ka gani ko? Haka annabi ya fahimta, haka Ali ya fahimta. An lura? Haka a'imma suka fahimta. Ko? To wasu kuma su wanke kafa, su ma haka suka fahimta. An lura? Amma ba su isa su ce fahimta annabi bace ba. Haka dai su suka fahimta. To kaga jama'a ya gani, ga fahimtar annabi ga fahimtar wasu kuma. Ai kai ma ya ka duba ga an lura ko? Duk da zaka ana ka abubuwa a littafi a ce sifatu salatin nabi ko sifatul wudu nabi da aka kawo wasu abubuwa tarkace, amma in ka bibiya a dukka kamar yadda wannan ya kawo mana na su sujuda akan ƙasa, duk waɗanda suka ce a sujada akan abin da ba ƙasa ba ya halarta, ai duk an ware mana su daban, mun gane su waye. To haka nan ma in ka duk wata sifatin salatin nabi an kawo wata sifa annabi ya sallah kaza, in ka bibiya wa ya kawo ruwaya, da ka bibiya ya ga wannan ne yayi, bai taba gani annabi ya yi irin wannan ba. To saboda haka shi mai wannan littafi ya kawo mana ya ce mana fiqhul hadisi ko. To shikenan yanzu za mu wuce akan fiqhul hadis. Hadisin wanne? Wani hadisi? Ai ƙwaya ɗaya ne muka yi magana, illa iyaka an kawo mana shi da kala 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 kalar da bata gaza tara ba ko 10 ko la alfas. Amma na farko shine ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, sai aka kawo kuma alfas ɗinta da suka ta kawo ta, wata ta yi tsawo, wata ta gajarce, wata ai ƙari, wani ai ragi, amma dai duk kalma ɗaya ne. To shine wannan hadisin ɗin ne zai ɗauko ya magana bayan ya kawo lafazansa, sai ya ce mana fiqhul hadis, ya ce la ishkala a abin nan fil hadisi sanadan. Wannan hadisi bai da matsala sanadan a sanadinsa, ma'ana an wana an wana an wana sa ya je har ga annabi, kowa ya daga je ga annabi ne, kowa ya faɗa annabi ne ya ce, kowa ya faɗa annabi ne ya ce, kuma ba a sami inda aka ce wannan ya creating ɗinsa ba. To saboda haka yanzu hadisi la ishkala fil hadis sanadan a sanadi. Me yasa ya zama bai da matsala? Litawatirihi, saboda tawatir hadisi mutawatir shine daga wannan har zuwa ga annabi. Mutawatirin hadisi shine mai ruwaya da ya ɗauko ya kai har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asalin wanda ya ruwaito daga annabin. An lura shine tawatur ɗinsa kenan. Ga kuma malamai da mai kuma wa naqal kibarul huffaz, da kuma ciro shi da manya-manyan huffaz hafizai suka yi, hafizai na hadisi kenan. An ce huffaz forum ko hafizan qur'ani, to akwai huffaz na hadisai su ma da ake kawo su. To huffaz na hadisai sun ba wanda bai kawo wannan hadisin na ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura ba, illa sai dai in a samu canjin lafazi kamar yadda ya kawo mana alfaz kala kala a karatun baya ko. To shikenan a huffaz sun kawo naqal wa naqal kibarul huffaz lahu, ciro wadda manya-manyan hafizai suka yi masa, suka kawo fi kutubihim a littattafansu al-mu'tabara. Al-mu'tabara, an lura da wajen? Kuna ganin littafin? Na kuna me yasa? Al-mu'tarra ko? To akwai ba ya an samu matsalar alƙalami ne. Al-mu'tabara, a ban lura da ita, akwai ba a wajen. Al-mu'tabara, abin nan Littattafai abin dubi, ma'ana an kace da mutum, in mutum ya ce ma ina ka samu waje, a ce Sahihul Buhari mu'tabar, Sahihul Muslim mu'tabar, Ibn Majah mu'tabar, Bayhaqi mu'tabar da sauransu. An lura? To shine abin da ake nufi da mu'tabara, littattafai abin lura. Wa amma dalalatuhu, amma dalala ta sa, ma'ana ka ɗauke shi a matsayin hujjar ka ta yin kaza, shine dalala. Fa huwa yana to dalala abin da yake nunawa, fa huwa yadullu ala anna alladhi yusjadu alaihi fi shari'a al-islamiyya huwa al-ardu. Abin da yake nunawa shi hadisin shine abin da ake sujada a kansa a cikin shari'a islamiyya, a shari'a ta musulunci, huwa al-ardu, shine ƙasa. Abin da wannan hadisi yake nuni kenan, ana sujada ne kawai akan ƙasa. Li'anna ma huwa tsahurun, domin da abin da ya zama shine tsarkakakke, huwa alladhi yakunu masjidan, shi ya kamata ya zama abin da za a sujada akai, bi hukumin siyaqi, da hukuncin tsarin tafiyar, shine siyaqi na magana. Idil mawdu alladhi hamala alaihi at-tuhur huwa alladhi hamala alaihi al-masjid. Tunda mawdu'in da tuhur din, abin da wanda mawdu'in da ita wannan tsarkin ko ya ƙunshi tsarki, shine ya ƙunshi kuma har wala yau ita wannan sujada. Ƙasa ce aka ce mata ita ce tsarkakiya, ita ce kuma aka ce masjida. An lura? Shine idil mawdu'u alladhi hamala a menene alaihi tuhur ko humila alaihi tuhur, mawdu'un da aka ɗauki tsarki a kansa, huwa alladhi kuma humila alaihi masjid, shine har wala aka ɗauki abin da ya shafi masjid, abin ɗora goshi. Falau kana farq baina mawdu ayil mahmulaini, da a ce falau kana kai fa in kana kenan, falau kana koda kuwa akwai farko bambanci tsakanin tsuhur da kuma sujid. An lura akwai bambanci bainal mawdu ay jami'it tathniya al mahmulaini, mawdu'ai biyu wa'anda aka yi ihmalin su a cikin nan shine tsarki da kasantuwa masjid, tsahuran masjidan wa tsahura, ju'ila lil ardu masjidan wa tsahura, ita ce gun sujada, ita ce kuma tsahur, ita ce za a yi tsarki da ita a alwala, ma'ana a yi taimama, shine abin da ake nufi da ita ake akan ta za a yi sujada, akan ta kuma za a yi. Kaga mawdu'i abu biyu ya ɗauka kenan. Allazi aka yi afwa, sai kuma ya ce me lazima tikraruhu, ya lazimta a maimaita a bibi. Ana cewa takara ko me amfanin takara ga karatu? Yawwa, saboda ya zauna ya nuna. To ya mu ma mu maimaita mu nanata. Fahina idan kama anna tahuriyya a nan, kamar yadda ita wannan tsarkakuwar sabitatun linnafs, tabbatacciya tace a cikin sabitatun linnafsil ard, tabbatacce ke ga nafsin ƙasa, ma'ana haƙiƙanin ƙasa. Faka za kaunuha masjidan, haka nan ma haka kasantuwarta sujjadan nan ta tabbata ne a nafsin ƙasa, tsarkakar a nafsin ƙasa ne, haka nan kuma sujjada ita ma a nafsin ƙasa ne. Wala yunafi zalika istifadatun ma'ana akar, ba istifada ba da fa'ida na wata ma'ana ta daban ba za ta amfana ba, zai kore haka ba. Ka gane ko? Ma'ana akar min al hadisi, daga hadisi ash-sharif maɗaukaki, wa huwa shine innal ibadata was sujudu lillahi subhanahu la yaktassu bi kama bi makanin duna makanin. Allura cewa shine ibada da sujjada lillahi na Allah ne tsarkaken sarki, la yaktassu bi makanin, bata keɓantu da wani bugire daban ba, duna makanin ban da wani bugire. Allura bal kullul ardi masjidun lil muslimina, kowace ƙasa, duk ƙasa gaba ɗaya masallaci ce, bari mu ce masallaci masjid ne ga musulmai, aina ma kanu, duk inda wannan musulmin suke. Da na America, ƙasar America ce kai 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 a America, a wannan ƙasar ai ƙasar kafirai ce, ba zai yiwu ba. Ko ka je Sabon Gari yanzu ko sai mutum ya ce kai Sabon Garin nan gashi azhar ta yi yanzu, ƙasar Sabon Garin nan ma duk masjidin ce wata hura, zan iya buga in taimama. Sai ya ce duk anna ne ba wajen. Eh din duk inda yake an ce duk inda ƙasa ce ba ruwanta da unguwar da take, ƙasa ce, eh to shikenan. Ka gani ko? Sai idan ta ayyana najasa, najasa ta zahiri ta zo, sai ka kaushe daga inda najasa take ka zaɓi wani waje. An lura? To shikenan. Sai yake cewa aina makanu, duk inda suke, wa haithu hallu, da kuma yanda suka sauka, Haithu hallu, aina da haithu, an lura, aina da inda, da haithu da yanda suka sauka a wajen. An lura, idan mutum ya sauka a yanayin da ya kamata sai ya yi bugi ƙasar da zai taimama sannan ya sujada, sai yi. In kuma ya sauka a yanayin da yana da ruwan alwala amma sujada ce zai yi, shine haithu, yanda mutum ya sauka, hallu wa sha'u, da kuma yanda suka so su ɗin, yanda suka so. Walaisu ka gairil muslimina alladhina khassul ibadata bil bi'i, ba irin masu ba musulmi ba wanda suka ɗauki ibada iya cikin coci kawai ake yin ta, shine bi'a, bi'un. Wani kuma sun kawo bi'un a wacce ta cikin aya, wa salawatun, da kuma na'am, wa salawatun ba dada akwai ayan na ta dan kwanta mun da wani ya kawo mana ita mun ji ta. To biya'un dai wani ana kawo cocin Yahudawa, ita kuma kanisa sai a ce mata irin ta abin da ya shafi Kiristoci. An lura, yawa na Yahudawa da na Kiristoci, biya gurin ibadan Yahuda shine biya, amma a nan ya kawo a matsayin ita biya'un din kawai, shine biya'un a cikin biya'u abin gurin ibadar Yahuda, wal kana'is da coci coci, shi ita ce kanisa ita kuma. An lura, a shi ko musulmi ko ina masallacin sa ne, gurin sujadarsa ne, ko ina zai iya saya. Kuma haka ne kuwa, ai ba mu taɓa ganin wani kirista suna jami'i ba ko a cikin kasuwa na yau Ladi ko yau Asabar su yi jami'i ko suna yin ibadar su a waje, ai ba sa haka ko yawwa. Kuma dama ina ga ba lallai sai kai alwala ai zaka shiga coci ba, balle mu ce mun taɓa gani sun yi taimama. Kirista ce haka ya ce zai tafi coci ne ba ruwa, kila kaga ba dole ne su sai sun yi taimama da ko alwala ko za a shiga ba, to kamar haka. To amma shi ba musulmi ko ina a gurin ibada ne a wajensa, ba sai biya ba, balantane kuma kana'is. Saboda haka biya'u wa san sunanta gurin ibada Yahuda a Arabiya ne ga ta biya'u ko ita ce tasu. Kana'is kuma coci, tunda mu nan su muke da su ko ba na jin akwai masu ibada Yahudawa a Najeriya, sai dai ibada ta makirci irin su yan Rufa'i da Buhari, ko sai irin wannan ibada ta aiki ba ibadat ba, ta mu'amalar suka iya ibadar su ta mu'amalar ce suka ɗauko su Buhari da su yan Rufa'i da sauran duk magowa bayan. To daɗa haka to shine yawwa biya'un wal kana wa zalika li'annahu qad yustafadu min kalamin wahidin. Me yasa haka? Yace saboda ana fa'idantuwa ne daga zance ƙwaya ɗaya, ma'anin muta'addida. Ana fa'idantuwa da ma'anin muta'addida, ma'anoni rututu daga kalamin wahidin, daga zance ƙwaya ɗaya, wa ahkamun kasiratun, da kuma hukunce hukunce da yawa daga me kalamin wahidin, wa nukatun adidatun, da tsegunguma masu yawa. Tsegunguma nukatu ita ce kace na ce maganganu na misali aka kawo ba har littafin Ibn Taymiyya muna kawo a nan ba, an lura, amma kaga ba duka kowa ne ya ɗauke shi murshidin littafi ba. To littafin da ake da yake bantu da wasu group, kuma group ɗin wa'annan ana masa kallon kamar gurɓatattu. To fatawoyin irin wa'annan malamai ita ake kira da nukat, an gane? To ya za mu kata kenan taƙaddamomi? To daɗa ga dai Arabiya da an ce mana nukatu, nukatu dai to shine dai maganganu fatawoyin wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, to shikenan adida masu yawa. Bal ya ce haza min badi'il kalami, wannan daga farkon magana kenan, wala siyama kalamu sayyidil anbiya'i. Ka gani daga ya ce haza wannan abun min badi'il kalami yana faruwa daga ƙayataccen magana, ma'ana aka samu wata magana in wani babban mutum ya magana. Yanzu misali ai sai kamar yanzu ai sai sun yi jawabi akan nisa ko, to ai zaka ji maganganu da fahimtu kala kala kala, nan kaza yake nufi, nan kaza yake nufi, kaga kaza kaza kenan, kaga kaza, shine badi'il kalam, ƙayataccen magana da ake sauraron ta a ji an yi. To shine yake cewa wala siyama kalamu sayyidil anbiya, musamman kuma magana a ce ta manzon Allah ce, ai dole a tsaye gunguma a ganta. Wala siyama kalamu sayyidil anbiya wa imamul fusaha. Kalamu sayyidil anbiya'i, zancen shugaban annabawa, wa imamul fusaha'i wal bulaga'i, da kuma magana imamul fusaha'i wal bulaga'i. Nan magana biyu ce. Kalamu sayyidil anbiya manzo Allah kenan.
Imamul fusaha'i wal bulaga'i, tunda muna duk mun balagai ko a wannan makarantar, to saboda haka mun san wa ake nufi. Mai Nahjul Balaga kenan, Baba Ali salamullahi alayhi. An lura? To saboda haka shine musamman a maganar manzon Allah da ta Ali dan Abi Talib, dole a ta tsaye gunguma akai. Wannan ya ɗauka ce kaza yake nufi, wannan ya ɗauka to kamar haka. To kaga a girma ne yake jawa an yi magana kowa ya ɗauke ta ya mata fahimtar da yayi. To kuma da yake kyakkyawar fahimta shine bai rigima da ta wani, sai ya nutsi tasa sai ya aikata. Wa qad a'ata jawami'il kalam, domin a u'ta jawami'il kalam wa nazala ala lisanihi alquran, domin shi ma an bashi jawami'ul kalam, dunkulallun maganganu. Wa nazala ala lisanihi alquranil karim, kuma aka dankara qur'anil karim ala lisanihi, akan harshensa. Wannan harshen shi ma na Imam Ali ne salamullahi alaihi. Aka sauko da Qur'ani, to manzo Allah ya laƙana masa Qur'ani a harshen Ali yake, kaman allura ɗinki da zare. Tana ɓata? In ta to sai ta damu baki kasa mata ko fari ko wani kala, ko yanzu keke da ake da shi, ai ana sa zare keke ɗaya zaruruwa da yawa da allurai, kowace allura an sa mata nata ko. To haka Ali yake da Qur'ani, nazzalahu ala lisani, yadda ka san zare da allura, Ali baya bata akan Qur'ani. Duk a'imma ba sa bata, ba sa bata. Amma yanzu na nemi aya gata shekara da shekara tun da na taso rayuwa ta karatun Qur'ani biki, amma yanzu na lalama aya wannan mai biya Umma Salama din ta ki ta zo ko. To amma Ali bai haka, ba sa mantuwa a'imma. Kuma wannan dan a gwada mana matsayin su ne da kuma su din fa su ne shi din Qur'anin. Yanzu wannan Qur'anin zai yi wa ka buɗe a ce ka rasa wata aya a ciki, idan ina ba a rubuta ba. Yanda yake a bige ɗin nan mun sa muna karatu, ko yanzu bayan mun gama karatu kawai muna buɗe shafin da makaranta muka duk wasu ayoyin sun gudu. Zai yiwu? To haka yake Imam Ali, nazzala ala lisanihi alquran, Qur'anin a harshen su yake da sau kawai idan ba su buɗe baki ba. Ka gani? To Allah ta'ala ka ba mu dan sa Ali salamullahi alai, kalamun ce mana alfarma annabi da Ali. To shine yake cewa alqur'anul karim, a kuma ga makari ta inda za ka gane Ali din ne. Wa rubbiya fi hujuril fasaha, kuma aka turbiyance shi a ɗakin fasaha. Wani ɗaki ne? Waye ya riƙe Ali tun yana ɗan ƙaramin yaro? To in kuma aka ƙi aka je annabi ake nufi, to a wani ɗaki aka tarbiyyanci annabi? Na'am, a wani ɗaki? Ce mun ɗakin Fatima binti Asad. A hannun wa? Abu Talibi. Ashe fasihi ne Abu Talibi kenan. In ma kun ce wannan ba Ali ba ne, in ma kun ce ba Ali ba ne, to an gudu ba a tsira ba. Yanzu waye aka tarbiyyanta kenan? Annabi. Eh, to ina ne hujurul fusaha? Eh, kaga gidan sa Ali. To shine in ma ka ce ba Ali ba ne, duk yan shi'a ne, to shi kenan an gudu ba tsira ba. Yanzu shi wannan da ya ce da annabi ake, eh, to an tarbiyance shi ne fi hujurul fusaha, a ɗakina ɗakin fasaha. Warta za a min sadayil hikima, ya tsotsi nonon hikima. Sadai shi an nono, an lura wannan fata ta ƙirjin mata ita ake kira da sadai. An lura? To shine ya tsotsi nonon hikima. An lura? Wal balaga, da balaga. Sai ya balaga kwa eh mana Nahjul Balaga ga ta ta buwaye duk duniya. To mu dai nan kuma Ali muka fahimta, kuma in mutum ya fahimta na ma an ce mana fiqhul hadisi ne muke ko. To saboda kai kuma in ka fahimci manzon Allah ake nufi, to yanzu wannan nonon din na suwaye ya sha ko? Yawwa. Wa qad istafada hadha al ma'ana. Me ya rubuta ko? To alhamdulillah, to yanzu za mu gobe sai mu tayi wa qad istafada hadha al ma'ana. Wannan ma'ana ta ba da fa'ida ko?
Ana wannan wajen wani yanzu za a iya cewa ai aka rene shi.
Eh, aka rege rubiya ba, aka rene shi tarbiya ba. To shine
Malam, wannan ita kalmar warta ba ita hamzatul wasal ce.
iwartada wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Allura ay rada'a ce, wartada'a kenan, ya tsotsa, ya sha nono. Allura yawa, ya sha nono.
Kalmar ce na kamar sun yi hamza kamar ba hamzatul wasal ce.
Eh, wace?
Eh, wa irta ba.
O kana zo mu tada alhamzan ne? Eh, irtada'a kenan, aka shayar da shi. In aya mana wawi, wawul adafi, To warta za a gina sai mu buge ta tunda an kawo wannan wawi an yi joinin din. To shine da yake ce mana fiqhul hadisi, fahimtar hadisi yanda kowa ya fahimta. To shi ne ce la ishkala fil hadis. Shi hadisin gundarin sa babu ishkali. Kowa ya fahimce shi ya gane sanadan a sanadi. Li tawatirihi, saboda kasantuwarsa mutawatirin hadisi. Wa naqal kibaril huffaz lahu, da kuma cirowar da manya-manyan huffaz suka, kowa a iliminsa ya gano wannan littafin, ai wannan hadisin a wani guri a manya-manyan huffaz ɗin nan fi kutubihim, a littattafansu al-mu'tabara, kuma littattafan nan abin duba ne, abin waiwaya ce. In ka ce nan ka samu abu za a ce eh lalle wannan littafi ai fice inda wajen nan. Wa amma dalalatuhu, amma abin da yake nunawa shi hadisin, fa huwa yadullu ala anna alladhi yusjadu alaihi. An lura da wannan cewa yana nuni akan abin da ake sujjada akai fi shari'atul islamiyya, a shari'ar musulunci, huwa al-ardu, shine ƙasa kadai, li'annama huwa tahurun, domin da abin da ya zama tsarkakakke, huwa alladhi yakunu masjidan, shine ya kamata ya zama abin sujjada bi hukumin siyaqi, da hukuncin tsari. An lura idil mawdu', domin shi wannan mawdu'i alladhi humila alaihi tuhur, wanda wannan tsarkakar ma'ana za a iya yin taimama, ma'ana a yi wani abu a madadin wankan janaba ko alwala, ko ne humila alaihi tuhur, tsarkaka ta ya ƙunshi, aka ƙunshi tsarkaka a ciki, kuma ko aka kunso tsarki a ciki. Huwa allazi humila alaihi almasjid, kuma shine aka kunso masjidanta a ciki. Falau kana far, ko da akwai bambanci bainal mawdu'ayil mahmulai, tsakanin mawdu'an guda biyun da aka kunso, shine haml, ka gani ko, wanda aka ɗauko guda biyu, mahmulain, wanda aka ɗauko biyun. To shine sai ke cewa abin nan lazimar tikrar, yanzu ya zama dole mu yi tikirari ko takarari. Zaka iya cewa takarari, shi ba shi ke takara ko yawwa, ko tikirari, yawwa. To shine tikirari ko takrari, ya lazamta a maimaita shi, ma'ana a bibiye shi, a tsaya a yi masa kallon tsaf. Fa hina idin, domin lokacin da aka yi haka, kama anna tuhuriya sabidatin, kamar yadda ya kasance ita tsarkaka tabbatacciya ta kasance mai linafsil ardi, ga nafsin ƙasa, a nafsin ƙasa a nan cikakkiyar tsarkaka ta tabbata. Haka kuma a haka zalika kaunuha masjidan, haka nan ma a nafsin ƙasa ne cikakkiyar masjid ya tabbata. An lura? To saboda haka dole a tsaya a bibiyi wannan abun, a natse, a masa kallon tsawa, a fahimce shi, kada a je a kwafsa, domin in kai sujada kenan ba a nafsin ƙasa ba, kaga kenan ba kai sujada ba. In kai tsarkaka daga wani abu ba ƙasar ba, nan ma kai ba, kamar mutum ya bugi ruwa, zai biyu a bugi ruwa a taimama damshin ruwa, ko ka bugi kan ciyawa ko jikin yadi ko wani abu, ko ka bugi gaibu kai ima'i, ka ce taimama zan tunda ba ƙasa a kusa, ko a sama nake a jirgi, bari in yi ima'i, an kama mana ima'in taimama, kai haka ham wai ƙasa ka buga kai haka haka, kaga ba zai yi ba ko. To saboda haka sai a tsaya a bibi wannan amma hankali a gane shi. Da yake cewa wala yunafi zalika istifadan ma'ana akhar, ba da fa'ida ta wata ma'ana ta daban ba za ta kore batun cewa dole tsarkakan nan da ƙasa ne ba, dole sujjada nan a ƙasa ne ba. Min alhadithi ash-sharif, daga hadisi mai girma, haka ne. Wa huwa innal ibada, domin shine cewa ita ibada ɗin nan, wasu sujudu lillah, ibada da sujjada ɗin nan ga Allah ne subhanahu wata'ala, la yahtassu bi makanin, ko la yuqtassu bi makanin, ba a keɓe shi ga wani bigire, duna makanin, sabanin wani makani na daban, ba a cewa a nan za a yi ba nan ba. An lura? Bal kullul ardi masjidin lil muslimin, kowace ƙasa masallacin musulmi ce. Kullul ardi, kaga mai wannan littafin yana kawo mana abin da ya shafi a masdari, kamar da na ce miya shine jami'in ruwa, alma'u ɗaya sai a kawo ko muka ce at-turab shine jami'i na ƙasa, al'ardu ita ce ma, kaga kamar ma'u ko kamar a ce ƙasar kaza, ƙasar kaza, ƙasar kanwa, ƙasar wani kaza, ƙasar wani kaza. An lura? To shine sai ki gawa dukkanin ƙasa, amma an ware mana banda ma'adini, banda wadda ake ci, banda da an ga mana wanda za a yi sujada aka yi da sauransu ko. To shine ke cewa A masjidan lil muslimin, dukkanin ƙasa abin sujada ce ga musulmai, aina ma kanu, duk inda wannan musulmin suke, a America ne, sabon gari ne, a Madina ne, da ina ne, inda mazauninka ya danganta da nan. In Madina kake zaune, ka ƙasa mai kyau mai tsarki. In Iraki kake zaune, ga Ali ga Husaini nan, ƙasar Iraki la ya sama ke ce mata turbatu tahira ko turba Husainiya, daɗa kilomita 40 40, amma su kiyacewa kenan. Amma matsayinsa yana da iyaka. Yawwa, saboda haka ni da yankin Madina da yankin ina ne, in dai na shiga wannan jazirar, to daɗa ni kawai ganin nake a ƙasa mai tsarki. An lura batun mu kuma a ce kilomita kaza kaza, wannan an faɗa ne saboda masu ƙaramar ƙwaƙwalwa. Ya ce yawwa, ko da na ji, amma a ce ko ina wani baka zai ce an lura. Amma ni tun da muka je Karbala har ƙasar bayan garin Iba nake, ba ruwa na kawai, ni kawai zuba Husainiya nake mata kallo. To shine, to shi innal ibada haka yake, wasu judillahi la tasbi makanu majlil muslimin aina ma kanu kenan, shikenan. Wa haythu ma kanu, da kuma duk yanayin da suka, wa haythu ma hallu, da a dukkanin yanayin da suka sauka, wa sha'u, kuma sai ga dama. Walaisu ka gairil muslimina, ba iwa wanda ba musulmi ba, alladhina qussul ibada ko khassul ibadata, wanda suka keɓi ibada bil biya'i, ga iya biya'i kenan, biya'un ka gani ko, wal kana'is, da kuma coci coci. Biya'u gurin ibada Yahudawa, a kana'is kanisa ƙwaya ɗaya, kana'is jam'i, bi'a ƙwaya ɗaya, kuma abin da ya shafi biya'u jam'i shi kuma har wala yau an lura, bi'a ƙwaya ɗaya, biya'u jam'i, haka kana'is kanisa ƙwaya ɗaya, kana'is jam'i. Wa zalika li'annahu, me ya jawo haka? Li'annahu qad istafadu min kalamin wahid, saboda an fa'idanta daga magana ɗaya waccan ta fita. Me yasa su musulmi ko ina wajen sujjada su ne? An fa'idanta daga magana ƙwaya ɗaya. Ju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tahura a wani lafazin, an lura ya ce kulluha a wani lafazin. To daga magana ɗaya da aka yi ce kulluha ɗin, na ce ai wata ta wuri inda muka kaza, amma da an ya faɗi wata ƙasa, ju'ilat liyal ardu Makka masjidan wa tahura, da duk ya mutum duk inda yake dole a yi masa turba da ƙasan Makka. In ya ga dama ya ce shirka ce. Da manzo Allah ya wani istisna'in, to aka ce kulluha, har ta Najeriya za mu iya turba da ita. An lura, amma da an keɓe an ce iya ta Maka, to da yanzu an yi wa makarami da yawa, kuma da kaga turba mai tsada. An lura, yawwa, to shi ne ta aka ce dukkanin ta. To saboda haka an fa'idanci daga magana ɗaya mai faɗin ma'ana. Yawwa, wahida mai kalamin wahidin kuma ma'anin muta'addida, mai ma'ana da yawa, ka gani ko, wa ahkamun kathira, da kuma hukunci hukunci da yawa, wa nukatun adida, da kuma sa baki, tsegunguma da sauransu dai. Ai an tsatsakuri turbar ko. Yawwa, muna ganin yayin da ake maganganu a ce mu ba masu sujada, ai mun ce ƙasar ko ina ba ta da tsarki in ba ƙasar Iraki ba, wane? To irin wannan magana idan an nukatu da akan wannan magana ne a yaki da masu nukatu din da masu ahkamu din da sauransu. Bal ya ce haza min badi'il kalami, wannan kuma yana faruwa ne ga dukkanin magana mai tsada, magana mai tsada, min badi'il kalam, ƙayataccen zance. Sai ce wala siyama kalamu sayyidil anbiya, musamman kuma ce magana wata wani zance ne mafi tsada sama da zancen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa imamul fusaha, wani zance ne mafi tsada in ya wuce na Annabi, in kamar da ya kamo na imamul fusaha, imamuna alaihi salamu alaihi, limamin masu fasaha, wal bulaga, limamin masu balaga. Wa qad u'ta, shi ma tabban ne, u'ta an bashi, kuna lura da wasalin nan, an bashi jawami'ul kalami, dunkulallun maganganu. Ana cewa jawami'ul kalim, kamar mai Hayatul Islam ya kawo jawami'ul kalim na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ya kawo abubuwa irin wanda yake cewa kamar dan gajeren magana, da amma yuribuka ila ma la yuribuka min husnil islam la tarku ma la ya'ni, la khaba man istashara wala ala man istakhara, ko kamar haka, la khaba man istakara ne wala ala man istashara. Daɗa dai na dan manta nau'in hadisin ko na yi gaba da baya. To shi kenan dai, wanda yake istihara ba zai taɓe ba, wanda yake shawara shi kuma ba zai tsiyace ba. Misali istihara, amma wace irin ce istihara? No lokaci ko yawwa za mu ta gama. To sai ke cewa Kaga haka yake? Na'am? Yawwa. Wa nazzala ko nazala. In ka ce nazzala bit tabligi di yayi. An tsautsaukar duk da aka yi wahayi sai manzon Allah ya gaya masa. Ko kuma nazala an tura masa shi lokaci guda. Nazala kamar ta bluetooth. Nazala kuma ka san akwai ya take da suna zanda, akwai bluetooth. Bluetooth sai dai kai makin ya rinka shiga one by one. To shine nazzala. Tanazzala al mala'ikatu war ruhu tanazzali shine yau a zo gobe a dawo jibi a dawo shine tanazzuli. Amma nazzala shi kuma kamar irin na zanda zidum kawai gidum gaba ɗaya daga makarhi ne nazzala. To ka gani ko? To saboda haka da nazzala da tanazzala ya bambanta. Tanazzuli yana zuwa ɗaya bayan ɗaya an lura. To ni yadda ka faɗa ɗin ai yayi yawwa. To shine. To sai ke cewa ala lisanihi ko alqur'anul karim. An kimsa masa qur'anul karim a harshen sa kamar yadda kake sakawa allura zare sai ta ci gaba da bayani, ta ci gaba da ɗinki ba ɓata, sai dai in zaren ne ya ɗinki ka gani. Amma ko in dai zare original ne ai kaga bai shi wannan zaren ai na Allah ne yawwa ba ya ɗinkiya. Wa rubbiya kuma sannan ya zama aka tarbiyance shi fi hujurul fasaha a ɗakin fasaha shine ɗakin manzan Allah ba mina hujuratu ba ko abin nan suratul hujura da kuma aya da aka wannan cewa ku kira manzan Allah in yana cikin gida ku bari sai ya fito. To nan gidan ne aka reni Ali. Wartada kuma aka shayar da shi min sadair hikima daga nono na hikima, nonon hikima. Ashe kaga ita sai da Fatima binta Asad ba karaman mata bace a gani ko kuma ai mun gani duk in aka duk aka samu wani batu wata gaba za a yi magana akan zaga tun asalin daman ga yanda suke da duk da lokacin mu gashi nan. Wal balaga ko da balaga sadai da hikima wal balaga mama na hikima da balaga ya tsotsa shi wannan imamul fasaha wal balaga. To Allah ta'ala ya ba mu albarkacin sa. Allah ta'ala ka yarda da mu alfarma annabi da iyalansa. In mun yi kure ka kimsa mana yadda mun yi kure mu nadama akan kuran mu. In mun yi daidai kuma a taimake mu a karɓa mana ba dan mun isa a karɓi daidan mu ba, dan dai kai Ubangiji ne mai rahama mai jin kai, illa rahmatan minka wa mata'an ilahin. To insha Allah za mu yi da zango a nan. Allah ya biya bukatun masu manya-manyan bukatu da ma ƙananan da masu bukatun da suka san su da wanda ma ba su sani ba. Allah ta'ala ya taimaki sayyid.